أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. ‘Yan uwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzun nan Allah ya ma tsohuwar shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari rasuwa a ƙasar London, inda ya fita don jinya. Muna roƙon Allah ya ji ƙanshi, ya mishi gafara, ya gafarta mishi zunuban shi, ya ba 'yan uwa da sauran al'ummar Najeriya haƙuri da juriyan wannan rashi, ya ba su lada wanda yake ba masu haƙuri wanda idan wani bala'i ko musifa ya same su. Ya Allah, ka sa wannan jinyan da ya zama kafaran zunuban shi. Ya Allah, ka gafarta mashi zunuban shi, ka yi mishi rahama, ka sanya aljanna firdaus ta zama makoman shi. Da wannan muke kira zuwa ga sauran 'yan uwa da su sashi a cikin addu'o'i, Allah ya mashi rahama, ya mashi gafara. Masu murnan ya rasu ko jin daɗi ya rasu, to su sani murnan mutuwa murnan banza ne. In yau ka yi murna, gobe wani zai murna kai ma da rasuwanka. Kuma babu wani abin da al'ummar Najeriya za su mora idan Allah ya azabtar da Janar Muhammadu Buhari. Face in ya samu rahama, Allah ya gafarta mashi zunuban shi, to abin alfahari ne da farin ciki ga kowa. Dukkan wani musulmi mumini mai rai yana kuskure. Kuma Buhari ba mu gane amfanin shi ba, ba mu gane abin da ya tare mana ba, sai da ya zama babu shi a kan mulki. Sannan al'ummar Najeriya suka ɗanɗana sama da yadda suka gane cewa lallai Buhari ya tare musu abubuwa mai yawa. Yau gashi Janar Muhammadu Buhari Allah ya karɓa abin shi. Muna roƙon Allah ya sa wannan mutuwa tashi ta zama hutu da rangwame a gare shi. Ya Allah, ka sassauta mishi, ka yafe mishi kurakuran shi, ka kyautata makwancin shi, ka jiyar da shi daɗi da ni'ima a cikin kabarin shi kamar yadda kake jiyar da sauran bayi al'umma a cikin kabarinsu. Allah, ka yafe mishi kurakuran shi. Allah, ka ba shi aminci da natsuwa a cikin kabarin shi, ka tabbatar da harshen shi wurin amsa tambayoyi. Ya Allah, ka kyautata mutuwar mu idan ta zo, ka sa mu cika da kyau da imani, ka sanya aljanna firdaus ta zama koman mu. Ya Allah, kar ka jarabce mu bayan su, kar ka sa mu zama 'yan wuta bayan su. Ya Allah, ka kyautata mana makwancin mu, ka sa mu cika da imani, ka kyautata makwancin mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.